Duba da mutane yadda suke yau. Akwai mutumin da ka ja mishi aya, ka ja mishi hadisi, bai ji abin da kake, bai yi abin da ya kamata ba. Amma da ka ɗora mar ashariya haɗi da bulala, sai ya yi. Wancan laifi ne wannan?
Ba zai zama laifi kai tsaye ba. Musamman idan yana cikin waɗanda kai kake da sulɗa a kansu, wanda za ka iya ladabtar, kake da dama ko haƙƙi na ka ladabtar da shi. To wani lokaci sai ka tsawatar, amma zagin idan za a yi ko ashariyar idan za a yi, to a yi ta mai kan gado. An gane? Ila an gane. Wani ba zai gane ba sai ka ce mishi ka gana ka, to ya gane ka fusata. An gane? To za ka iya ce mishi ka gana ka don ya gane girman abin da ya yi ɗin ba daidai ba ne. Idan kuma ya wuce wannan matakin ma sai an kai ga ladabtarwa na bulala, wannan duka babu wani matsala in an yi shi da sunan tarbiyya ko ladabtarwa. Wannan yana cikin abin da yake shari'a ta san da shi. Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu lokacin yana amirul mu'minina, da dirra yake yawo, da sanda yake yawo. Akwai wani fitinanne mai yaɗa shubuha a cikin jama'a. In aka zo yadda aka yi karatun nan, in ya fara kawo shubuha, duk abin da aka faɗa sai ya sa mutane sun fita suna tantama. Wata rana ya zo gaban Umar ya yi irin wannan tambayar, ya ce matso, yana matsowa ya fara zabga mishi wannan bulalar a kan shi, yana cewa shaiɗan ne akan ka ke jefo maka wannan tambayan, sai ya fita zan daina dukanka. A ƙarshe da ya juya ya ce wallahi shaiɗan ɗin ya tafi, ya gudu, ya fita, ya fita. Ya ce to mu sake jin kayi irin wannan tambaya. An gane? Al-Imam Malik rahimahullah, wani ya zo ya ce mishi kawai ar-Rahmanu alal arshi stawa, kaifa stawa? Ya ce sai shi kuma al'imam Malik ya ba shi amsa daidai da shi. Ya ce shi istiwa'i sanannen al'amari ne. An gane? Kuma yaya Allah ya daidaitu akan al'arshi, bai gaya ma kowa yadda ya daidaitu ba, ya dai ce ya daidaitu. Kuma mutum ma ya zo yana irin wannan tambayar bid'a ce. Kuma kai ina kallon ka a matsayin wani irin mutumi fitinanne, ku fitar da shi. Yasa aka ɗauke shi aka yi waje da shi. Ya ce dole kuma ka yi imani Allah ya daidaito akan al'arshi in kana son ka gama lafiya. Ya ce al-istiwa'u ma'lum wal kaifu majhul wal imanu bihi wajib was su'alu anhu bid'a wa inni la araka rajula su'in. Da ina ganin kai mutumin banza ne kai, tashi ka fita. A waje da shi aka yi waje da shi. Saboda haka idan akwai wata manufa na tarbiyyantarwa ko ladabtarwa, duka wannan babu laifi. Sai dai mu da yake Hausawa muna da zagi kala-kala. Akwai wanda idan aka yi ta, to duk wanda ke wurin sa ya toshe kunnen shi. Ainihin ta maguzawan. An gane jama'a? Ya kamata bakunanmu mu tsarkake su daga irin waɗannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan faɗi irin wannan kalmar, ya ce da Mu'azu, sakilatka ummuka ya Mu'az. An gane? Larabawa suna da irin wannan. Lokacin da aka zo sulhul Hudaybiya, shi Suhail ibn Amr Da waɗanda suka rako shi suka zo, yana cewa, Kai Muhammadu, kana takama da waɗannan mutanen, yanzu aka ce gwabza yaƙi za a yi, duka guduwa za su yi su barka. Abubakar da haƙurin shi da juriyan shi, amma sai da ya ce mishi, umsus bazran lat, a nahnu nafirru wa nahrubu wa natruku Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Ya mai mugun zagi. An gane jama'a? Wanda ba ma zai fassaru haka ba a faɗa. Ya ce, mu ne kake ce ma za mu kauce, mu tsere, mu gudu, mu bar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? An gane irin wannan in ta kama a yi da manufa na tarbiyya, babu laifi a ciki. Wallahu a'lam. Na'am.
Sai malam, duba da yanayi, lokaci ya ƙure, na bari sai wani sati.
To Allah shi kai mu.
Kuma malam ya dawo gona ne.
Amma malam, alhamdulillah, wannan bayanin da kai mana ba irin wannan zagin maguzancin ake ma yara ba. Ba irin shi ba.
Na'am.
Dan a sani.
Eh. Kuma galibi ma mu abin da ake kira zagi, wanda dai a yau ake ganin zagi ne, ba ma zagin ba ne. A ce ubanka zagi ne? Haka ake ganin kamar zagi ne, ko a ce uwanka, uwarka. Ban ce uwaka ba, don wannan ya ɗan fi kan gado ko? Kaji an ce uwarka, to ta yi mene? Ƙila an gane jama'a, amma dai akwai zagin. Kuma kar a yawwa to, na'am. Kuma irin wannan ɗin ma yara in an ji su suna yi a hana su. Don su saba da kalmomi dai masu kyau a bakinsu wanda za su riƙa gaya wa ‘yan uwansu ko da ransu ne ya ɓaci. An gane jama'a? Na ƙarshe, insha Allah.
Ina da tambaya kan wancan ayan na zaru da mun ji wala akwai da kan aikata ayyuka a kai rigirgi aiki. Ba a ɗan kafa ko kuma ban duba ne aiki a gaba ne.
Eh, haka ne.
Yau ba al'amarin na duniya ne ya shafa ba misali. Maganar lahira ana gaugawa ne.
Yanzu in aure ake nema, za ka iya barin mu.
Misali kamar wani abu ya shafi ya samu gaba. Yawa na ga yana faruwa. Kila ni na ga cewa kila ya cancanci da kila na yi ƙoƙari da na samu sahun gaba da fiye wani baya. Sai na ɗaga mishi ƙafa ina ganin cewa ake yana da wani matsayi ko ya fi ni shekaru. Sai in girmama shi. Sai ni na ɗan yadda sai na ba shi dama ya yi. Irin wannan ya halasta wurin?
Ya halasta. Ai na wajibi yana nan a wajibi. Na mustahabbi yana nan a mustahabbi. Sallah a sahun gaba wajibi ne ko mustahabbi ne? Eh, mustahabbi ne. To a wannan yana nan a matsayin mustahabbi idan ka yi don girmama na gaba, ka yi koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane jama'a? Ya ce, laisa minna man la yuwaqqiru kabirana wa la yarhamu sagirana. Wanda baya girmama babba a cikin mu baya tare da mu. Ka kalli wannan, ka ce bari in bar mishi, Allah ya bani ladan. To wannan in ka yi da kyakkyawar niyya, sai ma Allah ya baka ladan da ƙila ya fi wanda za ka samu in kana sahun gaba. An gane jama'a? Allah ya dace da mu. Amma a ce ne za a yi sallah. An gane jama'a? Yanzu sallah wajiba ce ko ba wajiba ba ce ba? Eh? Sai ka tsaya biyayya ga babanka ko mamanka akan cewa a jinkirta sallan nan har lokacin ta fita, wannan baya halasta. An gane jama'a? Wannan baya halasta. Allah ya yi kira, mahaifiya ta yi kira. Sai ka duba lokacin da Allah ya yi kira, akwai faɗi? In akwai faɗi za ka amsa kiran kuwa. Idan kuma ba faɗi, an riga an tsayar da sallah, za ka je masallaci. Kuma kila in ka rasa wannan sallar, ka rasa jam'in kenan, kuma kana da dama, to yanzu ya za ka yi? Sai ka ce mata, dan Allah bari in dawo minti 2, an tsaye da sallah. Ka je ka amsa kiran Allah a masallaci.
Ya fi ka amsa kiranta a nan wurin a daidai lokacin da idan ka tsaya a nan ta yiwu ba za ka yi sallar a jam'i ba, domin sallah a jam'i menene? Wajibi ne. Ƙila mun gane. Allah ya shiryar da mu ya dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah.
Allah ya taimake.